Abdul-Jabbar ya amsa wasu zafafan tambayoyi a kotu. Bello Turji yana neman sulhu da 'yan Najeriya ruwa a jallo. A zaman kotu da aka yi dangane da shari'ar nan da ake ci gaba da gwabza ta tsakanin fitaccen malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara da tsohuwar gwamnatin Kano, wato gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, Sheikh Abdul Jabbar ya fuskanci wasu zafafan tambayoyi har guda 45, kuma duk ya ba da amsarsu. Wanda a wannan labarin za mu karanto muku dukkan tambayoyin da aka yi wa malamin da kuma amsoshin da ya bayar ɗaya bayan ɗaya. A gurguje kafin mu shiga tambayoyin da amsoshin, kamar yadda aka sani, shi da Sheikh Abdul Jabbar ana tuhumarsa ne da yin kalaman ɓatanci, munanan kalamai akan shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi Abdul Jabbar tun lokacin da ake masa wannan tuhuma har yau, har yanzu, har gobe idan Allah ya kai mu, bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba. Hasali ma shi ya ce abin da yake yi shine fito da darajoji da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a yanzu haka kamar yadda aka sani, Abdul Jabbar ya shafe kusan shekaru 5 a kulle a gidan gyaran hali, wato kurkuku, dangane da wannan rigima da take tsakaninsa da tsohuwar gwamnatin Kano, wato gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. To a zaman kotun dai da aka yi, lauyan da ke ɓangaren su Ganduje ya sako Abdul Jabbar a gaba da wasu zafafan tambayoyi har guda 45. Ga sanan kuma za mu karanto muku kamar yadda lauyan ya tambaye shi da kuma yadda shi ma ya ba da amsa. Tambaya ta farko, lauyan da ke wa Abdul Jabbar tambaya ya ce, wannan Alƙur'ani da muke amfani da shi, cikakke ne a wajenka? Amsa, Abdul Jabbar ya ce, eh, a wajena cikakke ne. Tambaya ta biyu, ka yi wa kotu bayanin makarantun da ka halatta daga farko zuwa ƙarshe. Amsa, alhamdulillah, ni a gidanmu na yi karatu. Tambaya ta uku, in na fahimce ka, baka halarci kowace makaranta ba kenan? Amsa, na halatta, amma wannan ta isa. Tambaya ta huɗu, mu bata wadace mu ba. Amsa, to in dai Shafi'i da ya karatu a gaban malamai 100 zai ce Maliku shine hujjata, to ni ma na ce mahaifina shine hujjata, don haka ba zan amsa ba. Tambaya ta biyar, lauyan ya ce, in na fahimce ka, akwai abin da kake ɓoyewa ba ka so a sani. Amsa, kai ka sani. Tambaya ta shida, kar ka manta ka yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa za ka faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce kar ku ɓoye shaida. Amsa, to akwai maganar da na yi wacce ta saɓa da rantsuwata? Tambaya ta bakwai, kenan ba kai digiri ba ko difloma? Amsa, ni daktora digiri ne da ni, wanda Jami'ar Amerika da take Ghana ta bani. Sannan Amirul Muminina Muhammad Assadis ya bani shaidar digiri akan rubuce-rubuce na. Tambaya ta takwas, kamar yadda kuke gani, lauyan ya ci gaba da cewa, shi wannan Muhammad Assadis ɗin jami'a ne? Amsa, gaba yake da jami'a, tunda majalisar malaman Magarib ne a ƙarƙashinsa. Tambaya ta tara, kenan ba a aji ka zauna ba? Amsa, amma su da suka bani sai da suka shaida na cancanta. Kuma tunda so yake ya san matakina a ilimi, to ni yanzu a matakin mujtahidi muɗla'i a duk fannukan ilimi nake. Kuma shi malami ba a kwali ake gwada shi ba. Dan Imam Ghazali yana cewa, mal ilmu illa Muhammad Sadari ala hizbihi wajada bihi indal mashahidi bil lafzi. Ma'ana cikakken ilimi shine wanda ƙirji ya haddace shi kuma aka zo da shi a wajen buƙatarsa. Tambaya ta goma daga gurin lauyan da ya sako Abdul Jabbar a gaba ya ce, ainihin kayi jami'ar ne ko ba kai ba? Amsa, ai iya tambayoyin da na yi wa Profesa a gaban kowa kuma ya kasa bani amsa, ya isa ka gane na yi jami'a ko ban yi ba. Tambaya ta 11, ita wannan jami'ar a kan me ta baka wannan digirin? Amsa, zan iya baka adireshin su ka je ka tambaye su. Tambaya ta 12, na yi daidai in na ce wannan digirin don girmamawa aka baka shi? Amsa, eh, amma akwai ƙari, don ni ba nema na yi ba.
Ina zaune suka ga hidimata akan ilimi suka bani. Tambaya ta 13. Kenan irin digiri da aka ba wa su Shata da Ɗan Ƙwairo ne kenan? A nan ne sai alƙali ya shigo ya ce sam wannan tambaya ba ta dace ba, don haka Abdul Jabbar ba zai ba da amsa a kanta ba. Daga nan sai aka zarce tambaya ta 14, inda lauyan ya tambayi Abdul Jabbar cewa, ka yi karatun ulumul hadith? Amsa, eh, na yi. Tambaya ta 15. A gaban wa ka yi? Amsa, a gaban mahaifina. Tambaya ta 16. Bayan shi ko akwai wani malamin? Amsa, na taƙaita da shi, amma in kana son ƙari to. Tambaya ta 17. Ko Malam Nasiru Kabara ya koyar da Bukhari da Muslim? Amsa, eh, ya koyar daga farko har ƙarshe. Tambaya ta 18. Ko bayan shi ka halarci Bukhari ko Muslim a wajen wasu? Amsa, eh, na halarci wani sashi na Bukhari a wajen Sheikh Abdul Jabbar Rawi. Tambaya ta 19. Muslim fa? Amsa, ban riski Muslim ba. Tambaya ta 20. Ko ka karanta Ulumul Qur'an? Amsa, eh, na karanta. Tambaya ta 21. A gaban wa? Amsa, mahaifina. Tambaya ta 22. Ko ka haddace Ƙur'ani? Amsa, a'a, amma na haddace mafi tsada a Ƙur'ani, wato ma'anarsa. Tambaya ta 23. Ko ka karanta Ulumul Tafsir? Amsa, eh, na karanta. Tambaya ta 24. A matsayinka na malami, a wanne fanni ka fi ƙwarewa? Amsa, da yawa, amma a cikinsu akwai wannan fanni na hadith. Tambaya ta 25. Ko kana da ijaza? Amsa, eh, mahaifina ya bani duk ijazarsa. Tambaya ta 26. Meye matsayinka akan Bukhari da Muslim? Shin ka yarda da su? Amsa, matsayina akan Bukhari da Muslim, matsayin Imamu Malik akan su ne, musamman hadisan Ikrimatul Barbari. Tambaya ta 27. Lauyan ya ce, mu iliminmu bai kai nan ba. Amsa, duk hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi ban yarda da shi ba. A labarinmu na gaba, wato kashi na biyu, za mu karanto muku ci gaban waɗannan zafafan tambayoyi da aka yi wa Abdul Jabbar a kotu da kuma yadda ya ba da amsoshi, kamar da yadda muka karanto muku wannan kashi na farkon. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen ɗan ta'addan nan mai garkuwa da mutane wato Bello Turji ya dage ya matsa lamba akan neman sulhu da 'yan Najeriya ruwa a jallo. Tun a kwanakin baya dai kaɗan da suka wuce, Bello Turji yake ta faɗa yana nanatawa yana kuma maimaitawa cewa yana so a zauna lafiya, yana so a yi sulhu tsakaninsa da 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, inda wasu a cikin Najeriya suke ganin cewa tabbas ya kamata a yi wannan sulhun, wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata bai kamata ba. Yanda ya kashe mutane da shi ma bai san adadinsu ba, ya kamata shi ma kawai a kashe shi. Yanzu dai ga wata 'yar tattaunawa a taƙaice da shafin DW Hausa suka yi da Bello Turji akan wannan ikirarin nasa ko kuma buƙatarsa ta neman sulhu, inda za ku ji yawanci abin da ake tambayar Bello Turjin daban, amsar da yake bayarwa daban.
DW Hausa dai za ta yi wannan tattaunawa ne domin ƙara fito da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kuma hanyoyin da ya kamata a toshe domin samar da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fuskantar matsalar 'yan bindiga. Kuma a yanzu haka muna tare da Bello Turji. Barka da wannan lokaci, Bello Turji.
Barka ka da ya aiki.
To, abubuwa daban-daban suna ci gaba da faruwa a wannan lokacin. Kai a ɓangaren ka, ya maganar zaman lafiya?
To, insha Allah zaman lafiya insha Allah muna neman shi idan Allah ta'ala ya ba mu shi ko a wace hanya ce bi iznillahi ta'ala muna neman zaman lafiya, saboda duk abu da aka ce babu zaman lafiya to ai ko arzikin ƙasa ba zai tafi ba ko.
To amma a yanzu menene ya fi ƙarfafa maka gwiwar rungumar zaman lafiya?
Wannan zubar da jini da ake yi Tsakanin al'ummar ƙasa duka mu 'yan Najeriya ne, ba da su ta aƙida ba, ba da sunan wata ƙungiya ba, ba da sunan kafa wata ƙasa ba. Ana ta zudda jinin al'umma saboda mutanen da ba su ji ba su gani ba, abu na ta shahuwarsu bisa dalilai waɗanda ya zan kuma ba wata manufa daga ciki, sai dai kowa son zuciya shi ne.
To idan ana son kai a Bello Turji ka ajiye makamanka a yanzu, menene matakan da kake da suna ajiye makamai?
Bi'iznillahi ta'ala, idan gwamnati za ta kowa da kowa adalci, ai bi'iznillahi ta'ala wannan abu mai sauƙi ne, ba wani abu ba ne mai wahala wannan, amma tsare-tsaren na gwamnati ne ke da wahala, wasu na tukka wasu na walwala, shine ya ba mu gane abin da suke nufi ba. Wasu su karɓa, wasu su ci gada a yi. Kaga yanzu misali akwai waɗanda an zaune gaban zajiran suke sai an kashe mutane a ƙauyuka sai su ce an yi kaza an yi kaza. Suna zanne su buga benti na su buga benti su ce an yi kaza an yi kaza. To kaga irin su ne dama ke ana a zauna lafiya. Idan za su tsaya a yi magana da harshe da ai ko ina za a samu sauƙi misali ko.
To amma misali kai ba a taɓa yin sulhu da kai ba ka kuma tayar da tuba.
Ai yana mai tabbatar ma duk Najeriya ba wani mutum wanda zai ce ma taɓa wani sulhu da ni wanda yake tabbatacce ne da gwamnati, wanda ya zan ba dalili ba hujja ce karya sulhun ba shi. Abun da dai ake so in aka kashe muna mu ga da mu yi magana ko mu yi magana ba a karɓar korafin mu shine matsala kawai. To yanzu kai bari ma in tambaye ka. A Shinkafi local government misali ai nan nake zaune ko. Rashin fahimta ta ɗan Najeriya sai a kashe mutum an ka sai kaji sun ce Bello Turji, kuma ni ba dai sai ma mutanen da a can makamai ba. Sai a kashe mutum tafi sai an ce ni kashe su. Kaga wannan fahimta ta zama ta ɗan Najeriya, rashin fahimtar ma tun nan ma ta nuna ma Najeriya ba mai ƙwararren hankali ba ne. Ka fahimci abin da nake nufi ko?
Kenan idan na fahimce ka, ana aikata wasu ayyuka na laifi a wasu wuraren sai a ce Bello Turji ne kuma kai ba kai kai ba.
To yanzu abin da misali zai ma amma da wani mutum in ke faɗi ya buga benti jira ya kai a kashe mutane ce su Turji sun yi kaza sun yi kaza. Yanzu ina rantse ma da Allah da ya halicce ni tun da nake a duniya da ɗaya na taɓa zuwa wajen tsafe. Amma da an kashe mutum can cewa zai Turji ne, ya ka kashe shi a Niger Turji ne, ya ka kashe shi a Kebbi Turji ne kamar aljani.
To amma a yanzu da muke magana da kai Bello Turji ka daina aikata laifi yanzu, kamar misali ba kowa a hannunka a tsare.
Ban cewa ba na daina aikata laifi ba tunda ba a daina aikata man ba, amma bi iznillahi ta'ala cikin kashi 100 ina ganin kashi 90 don na aji sai na ga yanda hali yayi.
Amma abin da wasu suke ta magana a irin wannan yanayi shine yanzu ku Bello Turji za ku so ku haɗu da Allah a irin wannan yanayi?
Duk rahoton da kuke badawa kun taɓa ba da gwamnatin jihar Zamfara ta an taɓa kashe wata rugga aka ba su tallafi ko shi ɗaya ya ishe ka ba sun sa mu duka 'yan ƙasa wani.
To amma Bello Turji, abin da wasu suke faɗa, mutanen nan da kuke farma mutane ne waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ba sa ɗauke da makamai, alhali kuma wasu ne kuke zargi sai ku je ku farma waɗanda ba su suka yi muku laifi ba.
Ai mun daɗe muna faɗa ma mutane ba mu da ƙungiyar addini ta mai dawa wani addini, ko mun daɗe muna faɗa ma gwamnati ba mu ta ƙasa da muke neman mu kafa, ka fahimta ko? Inda za ka wa Fulani adalci waɗanda ake kashewa a jihar Zamfara, ai bai kamata ma mutum ya fito ya ce ba a cuci Fulani Zamfara ba, bai ma kamata ba. To ina ma son in gane duk kashewar da ake wa Fulani a faɗi rana ɗaya da wata gwamnati ta zo ta ɗauki wani mataki akan abin da ake yi musu. Rana ɗaya muke so a ba mu a Zamfara ko Sokoto ko Katsina.
To amma abin da mutane suke magana shine kowanne a cikinku idan aka tattauna da shi yana maganar cewa ana zaluntar mutanenku Fulani, ana wannan ana wannan, amma abin da mutane suke cewa waɗannan da ba su ji ba ba su gani ba su ne kuke samu kuke farma. To amma Turji, yanzu idan abin ku je ku haɗu da Allah ne a irin wannan yanayi, wace hujja za ku ba da kun taɓa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba?
Abin da nika son ka gane ka fahimta tun farko, ba wai da gwamnati muke fitina ba tun farko, kana fahimta ko? Rigima ba ta taso ne tun ainihi daga ana sare muna rugage, mun ce ba mu yarda ba a daina, aka ɗauki 'yan sa kai suka ci daga gaba da kashe muna dangi. To ban da shi a faɗa muna wani abu wanda ya taddo wannan abun. Gwamnatin Yarima ta gabata misali, a lokacin gwamnatin Yarima da ta fara gabata ta fara ɗaukar 'yan banga, wani ta'addanci ake yi a lokacin?
To amma me zai hana ku ku tsaya akan mutanen da kuke zargi, domin mutanen da suke cikin gari su ne suke ɗanɗana kuɗarsu, su ne kuke kamawa suke biyan kuɗin fansa suna shan wahala da dai sauransu?
Ina ma tabbatar in kana magana kuɗin fansa, to mu ai mu ba ma ban mu da abin da muke riƙe da shi a hannuwan mu ba. Dole yanzu a hannuwan mutane muke ci, mu ma a haka muke riƙa kanun mu. Mi an karɓar mu da shi? An toye mu da gidaje, an amshe mu da dabbobi, an kora mu da dabbobi, an jefa mu da bama bamai ga iyaye da mata, an yi tsaye bisa ga hujjar cewa ta'addanci muke yi, kuma ba wanda zai iya kawo ma hujja aqidar da muke nufi ta ta'addanci. Amma har yau dan Najeriya bai taɓa yarda da ana zaluntar Fulani ba saboda ƙin nuhi nashi na son gaskiya. Sai dai mutum ya bugi kujera ce su Turji na kashe mutane don tahi mai da ko.
Yanzu da kake cikin daji, Bello Turji, ku kuna jin daɗin zaman ku, alal misali idan kuka tuna rayuwarku ta can baya kafin a fara duk wannan barnar?
Idan Allah ya sa ka Allah jarabe ka, ya za ka yi? Ba dole ka sa hannu biyu ka rungume shi ba.
Idan na fahimta kenan, kukan ku ba kwa jin daɗin abin da ke faruwa da halin da kuke ciki da duk irin abubuwan da ke faruwa.
Tambaye ka, koda kuɗi muke nema yanzu, mutanen da muka yi garkuwa da su a jihar Zamfara da Katsina da Sokoto da ake zargi ba su tara mana kuɗin da suka ishe mu ba a yanzu ma. Wannan abun fa ka tsaya ka duba, wai ba wai magana tsaro ba ce aka yi, magana siyasa ce ake, ka fahimta ko? Saboda duk abin da suke ra'ayi dai a yi siyasa da rayukan mutane, mu fahimta muke nan ba tsaro ake buƙata ba.
Yanzu mutanen gari kusan kowa fatan da yake a daina zubar da jini. Bello Turji, tunda sunanka yana yawan karaɗewa a wannan harka ta 'yan bindiga, yaya za a yi a samu zaman lafiya dawwamamme, ku daina wannan abun gabaki ɗaya a samu zaman lafiya?
Wannan abun in ka duba ya fantsama daga jihar Zamfara, ya shahi Naija, ya shahi Kaduna, ya shahi Katsina, ya shahi Kebbi, ya shahi Sokoto. In ka duba ko wannan abun mataki ɗaya ne za gwamnatin za ta ɗauka, ta yi sulhu da 'yan bindigar da na fantsa na yankuna waɗanda su sai ƙarfi ba ta bakinta, ta lallashe su su dawo yankunan da suke zaune. Amma duk Fulanin da ka sani a jihar Zamfara yanzu babu abin da suke buƙata illi zaman lahiya, saboda sai in bai sa ba su yi haƙuri a haka dai. Amma ba wani mutum wanda za ka ce mai a zo a zauna lafiya ya ce ma bai yarda ba, sai dai dalili tunda su mutane ba su bari ba aka fahimci abin da ake nuhi, dole kuwa a ƙara ƙaurace ma zaman lahiya kamin ya ga yanda an kai. Amma mu in dai buƙatar ta samu duka local government 14 da Zamfara ma a samu zaman lahiya, mun yi kowa buƙata insha Allah. Mu in ba a samu zaman lahiya ba, ai mu ma sana'a ba ta da yayin da muke buƙatar ta ko, tunda kiwo ne muke da noma, ba mu da wata sana'a, ba mu kasuwanci, ba mu da wani abin da muke yi.
To abinda kuma wasu suke cewa shine, Bello Turji, idan kuna waɗannan abubuwan ana jin tsoron idan an yi sulhu da ku za ku sake komawa ruwa.
An taba sulhu da mu muka koma ruwa ba mu fara gwamnan Zamfara ba da sa hannu.
To amma misali, Bello Turji, ba gashi an yi sulhun nan da Buharin Daji ba a baya kuma ya sake komawa ruwa, ai duk irin abin da ake wa gudu kenan.
To Buharin Daji insha Allah mai gidanmu ne, kuma tabba ina iya baka tabba tabba abin da ya faru daga sannan hakkawa da tun ina biya su ƙaramin yaro hakkawa yanzu da ake ganin kamar ni ma dai ni ne zama ma mutane karfen gada, kuma ba su san ko sun kashe ni ba, za a sa musu turus za da 30 waɗanda za su fito a lokacin suna amu. Yanzu ina iya kiran da Turji 40 duk in yi masu magana su ji ni, amma an ka ce ba ni, to ai kowane turjin sai an bi ɗaya daban-daban, ka fahimce ni ko?
A to misali, ya za a yi a sulhun nan wanda ku 'yan bindigar ba za ku sake komawa ruwa ba, don wasu fargabar da suke shine kun riga kun saba da kuɗin nan na fansa, ko da an zo an yi sulhu da ku idan aka kwana biyu ba ku samu kuɗin nan ba za ku sake komawa ruwa.
Eh, to gaskiya ko magana tana da kyau, waɗannan nan da abu kuma akwai waɗanda ya zamana in gwamnati ta yi bincike su abin da ya dame su su samu zaman lafiya a yankunan da suke zaune. Don hakan ga muke so in gwamnatin ta yiwu duk karamar hukuma akwai Fulani, a je a neme su zo a yi su da su su zo su zauna a karamar hukuma su ko ɗan bindiga zai zo wurin, in dai akwai haya wurin waɗanda ne harkar bindiga sun san shi, dole su ɗauki mataki kan shi. Amma da zara aka ce wai mutum guda a jagoranci sulhun za a Zamfara, ina ba zai yiwu ba, sai da local government ko ne yankin da yake zaune ne yake da dama wa mutanen da ke wurin magana gaskiya, tunda matsala ce da ta shafi yankuna yankuna ne, kuma mutane ne ba waɗanda suke gaba ɗaya ba ce ma mutum guda ya assasa su, a'a, kowane yanki da matsalar da ta same su har abun ya kai haka.
Wani abu ne kuma da gwamnati za ta zo da shi, tun da kai Bello Turji ka ce kana da iko ga daba-daba na 'yan bindiga?
Da idan har ta zo da su, za ka miƙa makamanka ga baki ɗaya ba tare da ka riƙe wasu ba, ka ba da ƙalilan domin a zauna lafiya?
Abin da muke buƙata, gwamnati ta farko ta yi adalci, tun farko ta ɗauki kowa matsayin ɗan ƙasa, kuma ta ɗauki ta yarda da an zalunci al'ummar Fulani da ke arewacin Najeriya waɗannan, kuma tun farko ta ɗauki ƙaddarar cewa wannan abun ita za a ƙarshe ne, ba wani to wanda zai zo a can ba waje na kuwa ba. Ɗauki niyya ita za ta yi, ita ke da jami'an tsaro, ita kowa da kowa ita ke da talakawa, da mu 'yan ta'addar da jami'an tsaron duka nata ne. Ta haɗa kai kowa ta jawo shi matsayin ƙarƙashinta domin a samu zaman lafiya a jihar Zamfara da sauran Najeriya, arewacin Najeriya baki ɗaya.